Gurguje, abin da nake so na yi tsokaci a kansa shine abin da 'yan uwa suka faɗa, muhimmancin addu'a, sannan da gaya wa iyaye suna taya ka da addu'a. Saboda duk ƙoƙarin da kake da shi, wani ya fi ka, duk himmanka wani ya fi ka. To amma da izinin Allah, in dai kana addu'a dare da rana, to za ka kai matsayin da baka tunani kuma baka tsammani. Sannan kuma har ila yau ana kiran iyaye ana gaishe su, sannan kada ana ba su labari mara kyau. Yana ɗaya daga cikin matsalolin da iyaye suke fuskanta wani lokaci. Duk abun da ya samu mutum, komi kankantarsa komi girmansa, idan na ɓacin rai ne, sai ya kira mahaifiyarsa ya gaya mata. Shi sai ya zo ya bacci, ita kuma ta gagara bacci. To me amfanin ba ta labari? Ba shiga jirgi za ta yi ta zo ta same ka ba. Kullum ya zama na kana gaya wa iyayenka labaru na daɗi, na farin ciki. Mara kyau a kira su a ce a mana addu'a, muna buƙatan addu'a, komi lafiya, muna buƙatan addu'a. Ko da kana cikin matsala fa, sai ka ce kana buƙatan addu'a. Dama ko baka shiga matsala ba kana buƙatan addu'a, ballantana idan ka shiga cikin matsala. Sannan sai abun da ya shafi karatuttuka da ake a harami. Duk da 'yan uwa sun yi isharan cewa galiban idan mutum lokacin da ya zo, an fi so ya zamana ka gwada semester ɗaya ka ga iya ƙoƙarinka tukunna. Sai dai in ka san kanka za ka iya kwaso komai kuma ka tafi daidai yadda ya kamata, to wannan za ka iya ka halarci karatu a harami, ka je ka daura, ka yi kaza, ka yi kaza. Amma in dai kamar yadda aka mana isharan cewa 59 ma faɗuwa ne, kuma baka da tabbacin cewa in ka haɗa abubuwa guda biyu, don ana cewa wanda yake cewa zai yi komai, daga ƙarshe kuma zai fita bashi da komai. To yana da kyau ka yi semester ɗaya, a yi jarrabawa, ka ga me kake ciki, saboda duk abun da za ka yi a ƙasar nan, makarantar nan ne ta kawo ka. Duk wata matsala da za ta iya wani abu a waje zai iya sa ya ci karo da matsala da makaranta, to ka ajiye shi. Domin saboda kowane irin abu ne, in ka samu matsala da makaranta, to ba mai sauraron ka, la samahalla. Saboda haka mu mai da hankali a abun da ya shafi makaranta, mu yi semester ɗaya, mu ga irin ƙoƙarinmu, mu ga irin jifinmu. To daga baya kai kasan za ka iya haɗa abu kaza da abu kaza da abu kaza. Sannan kuma a cikin harami akwai halakat, akwai wuraren karatuttuka, akwai malamai daban-daban. Bai zai yiwu ka halarci kowanne ba, tunda a lokaci ɗaya ana karatu daban-daban. Saboda haka kowa daga cikinmu ya fi sanin me yake da buƙata a kansa, ina yake da rauni, me yake so. To sai ka tambaya, ka tambayi magabata, ka nemi shawarwari, sai ka ga inda ya kamata kana zuwa kana halarta. Sannan abu na gaba kuma shine ɗaukan da ba da muhimmanci wa shawaran na gaba da mu. Kamar yadda muka sani, musulunci ya tsara mana na gaba ya ji ko babba ya ji tausayin na ƙasa, haka na ƙasa kuma ya girmama babba. To idan fa babba bai ji tausayin yaro ba, to bai nuna cewa kuma yaron bai girmama shi ba domin shi bai ji tausayinsa ba. Ma'ana wannan abu ne wanda shari'a ta gindaya mana. Ko da misali yaro baya girmama ni, to bai zai hana ni na sauke nauyin da shari'a ta ɗaura mi dangane da shi ba. Haka shi ma idan ni ban yi abin da ya kamata ba, to shi kuma kada ya ce bai zai yi abin da shari'a ta ɗaura masa ba. Sau da yawa idan aka ba da shawari, ko da bata maka ba, ka ɗauki cewa tsakani da Allah an baka shawarin nan ne domin da niyya mai kyau kuma da manufa mai kyau. Amma in bai maka ba ma, sai ya zamana ka mutunta abin da aka gaya ma kuma ka ɗauka haka, amma kai kana da wata fahimta a mutunce, sai kai abin da kake ganin kai ya fi maka. Me yasa na kawo wannan shawarar? Lokacin da aka corona ya faru, daga cikin yan uwa akwai wanda hatta a cikin group akwai wanda ya zage shi saboda kawai shawari da ya bayar. Sannan kuma daga cikin shawarwarin nan da aka bayar, wallahi akwai wanda sanadin corona nan sun rasa makarantarsu. Akwai wanda har yau ɗin nan ba su dawo ba. Akwai wanda na sani jiya ya dawo sama da shekaru 3. Akwai wanda na haɗu da shi, mun yi coursework da shi a PhD, wallahi ya ce min ya jami'an ne fa ta tura masa visa. Bayan ya dawo ya ce wallahi kulliya sun kore shi saboda ya wuce, ya kai ko semester na bakwai ne, sannan kuma bai rubuta komai ba da sauransu. Na ce, to ya za ka yi kuma ka dawo? Ya ce wallahi ya dawo yana ta bibiyan su, amma an kore shi. Saboda haka lokacin da ake ba da shawarar nan, Wasu har zagin waɗanda suke ba su shawarar nan suka yi a cikin group ɗinmu na Arewa. Ko ba haka bane aka makalla? Saboda haka muna mutunta shawarin da ake bamu. Ba wanda zai baka shawara saboda don ya cutar da kai. Turawa suke cewa za mu iya ɗaukan doki mu kai shi bakin kogi, amma ba za mu tilasta shi sai ya sha ruwa ba. Shawara ne kawai za a baka, kuma ka ɗauke ta da muhimmanci, ka mutunta, ko da kai kana ga ba za ka bi ta ba. Shikenan, an zauna lafiya. Saboda haka mu yi ƙoƙarin duba inda ya kamata mu je, abin da ya shafi cikin harami, malamin da ya kamata mu zauna a gabansu. Ma'ana, idan misali mun gama semester farko muka ga yadda muke, kowa sai duba inda ya kamata ya je shi yana zuwa. Haka waɗanda suke karatun boko, kada su taɓa ɗauka cewa fa in sun koma Najeriya wai ba za a zo ana tambayan fatawa a wurinsu ba. Ba yadda za a yi ka zo Madina ka koma Najeriya ka ce ba za a zo a tambaye ka abin da ya shafi addini ba. Saboda haka kana zuwa makarantar bokonka, kai manyan magabata, duk wani abun da aka sani, musamman abun da ya shafi lissafi da abun da ya shafi likitanci, ba daga wurin malamin musulunci aka samu ba ne? Ibn Qayyim yana ɗaya daga cikin manyan malamai na abun da ya shafi ma nafsiya. Saboda haka bai zai hana ka samu wata daman da kana karatun bokonka, sannan kuma za ka samu karatun addininka. Wallahi za ka iya fin wanda ya shiga takassusas ma. Wannan abun fa sa kai ne. Za ka iya kana kulliyatu da'awa kuma ya zama da kafi tafsiri ga wanda yake kulliyatul Qur'an. Sa kai ne. Mala Hamza da yake ta cewa shi kaza kaza, wallahi yana maganar nan ina tuna lokacin da muka a cikin jirgi ɗaya muka zo da shi. Ina tuna lokacin da daga haram shi da Malam Sahabi in za su taho, hatta layin mota, layin matam, suna hadda, wannan ya ba wannan hadda. Amma ka ji yanzu abin da yake faɗa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dage da addu'a. Duk abin da za mu sa a gaban mu, mu ci gaba da addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake mu. Muna kiran iyayenmu suna mana addu'a. Mu yi riko da sababi. Ko first class ɗin da ake faɗa fa, kar ka ɗauka idan ka fita da shi fa neman masters ko PhD, wallahi sai da addu'a da taimakon Allah. Saboda masu first class ɗin ba su da iyaka. Za ku zo ku yi jarraba ku 150, mutum 10 za a ɗauka. Ya kake tunani in ba addu'a da taimakon Allah ba? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi riko da sababi. Kada na tsawaita sosai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Afwan, cikin minti 1. Akan shawarar da malam ya bayar, musamman ga 'yan uwanmu da suka zo za su shiga kulliyat ilmiya ɗin nan. So da yawa nakan faɗa wa ɗaliban da suka shiga irin waɗannan kulliyat ɗin cewa gaskiya sun samu wata damar da ba kasafai mutum yake samun irin ta ba. Duk wanda zai ma kanshi adalci ya san cewa wai dan yanzu ka je, ba wai ma ka zo Madina ka yi engineering ba ko ka karanta computer science, hawa inda suke zuwa Harvard da masu tafiya a mai sunanta Oxford da masu zuwa Manchester da ina ne, akwai har yanzu suna nan a gida a zube.
Oxford.
Wani ya je ya karanta engineering ɗin, wani ya karanta tun kafin ma kai tunanin cewa zaka, amma wasu duk suna zaune ba su da aikin yi, ko ba haka bane? So kakka ɗauka cewa wai kai tunaninka cewa yanzu kai boko za ka yi don ka je boko ce ake samun aiki, ake samun duniya. Wannan yana daga cikin ruɗin shedan. Yanzu maganan ma certificate yanzu a Najeriya ma yanzu ba ta shi ake ba. So yanzu misali, daga cikin misalin da nake yawan yi ma ɗalibai da shi shine, yanzu misali a wannan gwamnatin ta Buhari, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yana daga cikin ministocin da suka haska, ko ba haka bane? Me ya karanta? Computer science ya karanta ko abin nan, information technology. To kana tsammanin cewa wannan information technology da ya karanta shi ya kai shi wannan matsayin ko ya samu wannan hasken? Ba shi bane. Akwai miliyoyin mutane waɗanda suka yi wannan course ɗin irin shi, amma me ya bashi wannan mizar, wannan peculiarity ɗin da ya samu, menene? Addini da Ƙur'ani da yake da shi. Saboda shi ya karanta IT ɗin, zai je kuma ya ja Ƙur'ani, ya ja hadisi. Amma sauran miliyoyin nan da suka karanta IT ɗin ba su iya jin Ƙur'ani, ba su iya jin hadisi ba. Sai ya zama shi ya zama na daban a cikinsu. So da haka kai yanzu kaga shi fa ba Madina ya zo ba fa, duka galibi karatun shi a Bauchi da Gombe yayi, ko ba haka bane? Ya samu irin wannan damar. Ko da ya zo Madina, kaka ɗauka wai karatu ya zo, ya zo da karatun shi ne, karantarwa shi yayi. Kuma da ya zo Madinan ma boko ya karantar. So da haka kai yanzu sai Allah ya maka gata, kai yanzu ba a Bauchi ba ko a Gombe za ka yi karatu, ka samu damar yin karatun addini, a Madina, a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da haka kana da damar da zaka haɗa, zaka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Kuma ko daga alifin ba'un zai
Yawwa, ka yi ƙoƙari. Na ga muku akwai ɗaliban da na sani, Malam Idris, zan ambaci sunan shi tun da baya nan.
Idris shugaba ba?
Idris ya yi shugaban ɗalibai na Najeriya gabaki ɗaya a jami'an nan. Sanda ya zo yana da digiri a sociology, da 2-1 ya fita a ABU. Sanda ya zo bai larabci ma sama sama kai, bai ma iya larabci ba.
Bai iya Larabci ba.
Daga ma'ad ya fara mustawal awwal, amma sai da ya fita da first class. Aka ɗauke shi masters, ya samu first class a masters. PhD ɗin ma cewa shi baya so, kawai gida zai tafi saboda yana da abin yi.
Kwarai da gaske.
Ba wai dan bai cancanta a ɗauke shi ba. To irin waɗannan namazijin muke so mu samu.
Haka Malam Zakariya shi Ya faro daga maqbul ya fitar da jayyid jiddan.
To ka gani. So da haka irin waɗannan misalan muke so mu samu. Ka ɗauka cewa kawai wannan bokon da ka zo ka yi kawai sunan za ka yi boko ne, amma ba wai ita bokon kaɗai za ka mai da hankalinka a kanta ba. An gane wannan ko? Ka mai da hankali 100%, ka yi sosai, ka yi itƙani, ka ci jarabawa, amma ka sani cewa ka samu wata damar da in fa baka yi amfani da ita ba, ka ribace ta, ka ƙara sa. Yanzu fa ido ɗaya kake so ka sa ka buɗe, to kai ƙoƙari ka haɗa ka buɗe ɗayan idon, sai ya zama ka fita da ido biyu. Ka zo da tunanin ka buɗe ido ɗaya, sai ka koma da ido biyu. A haka ne rayuwarka za ta yi kyau, za ta yi haske, za ka ɗosana daga hasken wannan gari mai albarka. Allah ta'ala ya mana jagora.